Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 6. Cikin tsananin damuwa Uncle Yusuf ya ce, Allah ka shirya mana da su, ka yi mana maganin duk wasu azzalumai da ke safaran mugayen abubuwan nan zuwa ƙasashenmu suna ɓata mana yara. Amin ya rabbi. Ya amsa masa daidai yana shiga layin gidan Uncle Yusuf ɗin. A ranar bai samu damar zaman yin magana da Uncle Yusuf kan batun dawowarsa aiki ba. Da yana shiga ya wanka, sake fitowa ya suka koma asibitin. Zuwa yanzu kam ta samu barci kamar yadda ya ji ‘yan uwan na faɗa ma Uncle Yusuf. Sai a lokacin ya samu damar gaisawa da Daddy da ya iso yanzu daga Abuja. Da Mommy ya jajanta musu cikin ƙarfin hali Daddy ya ce, kamar yaron nan da ka kawo ne kace kuma ya ajiye aiki jiya Yusuf. Kai tsaye Uncle Yusuf ɗin ya ce shine yaya, sai dai ban yi magana da shi ba dai bayan wadda na ce maka na yi, amma ina ga ya dawo aikinsa ne. Daddy ya ɗan ja numfashi da faɗin dama baby bata ce ba ta ce ba ta buƙatar sa ba ai. Ai mu jira kawai har Allah ya bata lafiya sai mu ji ta bakin ta dai. Kawai Uncle Yusuf ya ce, Mommy ma dai da ke jin su bata ce komai ba sai ma ɗauke kanta da ta gefe don jin haushin mijin nata akan yarsa da za ta iya rantsuwa da ƙazamar soyayyar da yake mata ne duk ya zama silar komai na halin da take ciki a yanzu. Duk da dai basu ci komai daga bayanin likita ba, amma yanzu za su je gare su su ji ɗin. Su duka ukun suka nufi ofis ɗin Dr. Khalil Shira. Nagartaccen likita natsatse da ya san makamar aikinsa. Cikin girmamawa ya gaida Mommy da Daddy. Uncle Yusuf kuma ya bashi hannu suka yi musaba dan za su iya zama sa'anni. Kusan mintuna 3 ya nisa yana mai gyara gilashin idanunsa da ɗagowa ya ɗan kalle su. A ɗazun mun ɗan fara magana da Yusuf, wani hanzari ya katse ni, shi yasa na buƙaci ganin ku ku duka saboda muhimmancin abin da zan faɗa game da lafiyar Muwaddat. Dakto, Allah dai ya sa ba wani mummunan ciwo bane. Idan ka san akwai matsala dan Allah ka bar mu wuce da ita ƙetare. Kar sai al'amarin ya ƙwace a zo ana wallahi tallahi. Zuciyar ba za ta iya ɗauka ba. Ka kwantar da hankalinka Alhaji. Ba wai matsalar zamanta a nan Ba wai matsalar zamanta a nan ko fitar da ita zuwa ƙasar waje ne damuwar ba. Sanadin abin da ya haddasa mata ciwon nake son ku sani domin a ɗauki mataki. Menene likita? Daddy ya sake faɗa a zabure cikin katse Dakta Khalifa Shira. Kwantar da hankalinka Alhaji, Khalifa ya faɗa yana sake gyara zama. Ci gaba da faɗin ina so ku fahimci magana ta da idon basira. Duk da ban sani ba ko kun san halin da take ciki kafin yau ɗin. Bincikenmu ya nuna mana ba komai haddasa mata matsalar take ciki ba yanzu sai shaye-shaye. What? Daddy ya faɗa yana miƙewa zumbur. Jikinsa har rawa yake wajen nuna Dr. Khalil Shira. Yarinyar tawa za ka yi mai sharri? Me ya haɗa wata Muwaddad da shaye-shaye? Yarinyar da bata san komai ba sai karatunta. Amma kai dai wallahi an yi. Yaya please, ka bari ya faɗa mana abin da ke faruwa mana. A wannan zamanin har wani gardama ko shaidar yaran mu za a yi akan haka? Uncle Yusuf ya faɗa cikin damuwa da takaicin Daddy. Mommy ma kallonsa take cikin tashin hankali da ɓacin rai. Duk da ba ita ce ta haifi Muwaddad da cikinta ba, ba za ta so a ce yarinyar ta lalace kamar haka ba. Ta sha wahala a hannun mijinta akan mahaifiyar Muwaddad matuƙa. Bayan rasuwarta kuma ta bar baya da ƙura. Dan Daddy wani sabon shafin wulaƙanci ya buɗe akan al'amarin Muwaddad gare ta. Bayanin da likitan ya fara ne ya katse mata tunaninta. Dr. Khalifa Shira ya ci gaba da faɗin. Alhaji, a wannan zamanin da muke ciki, wannan ba abin mamaki ba ne. Yara mata da yawa sun shiga wannan mummunar aƙidar. Abin tashin hankalin har da matan aure ma. Iya gaskiya ta na faɗa muku, Muwaddat na shaye-shaye, kuma da alama ta jima a cikin wannan al'amarin, dan gashi har ya fara taɓa mata lafiyarta. Idan kuma har bata daina ba, komai zai iya faruwa ciki har da rasa ta. Ya dace ku sa ido a kanta da duk wani motsinta na rayuwa. Idan da dama ma, a nisanta ta da komai cikin hikima, sannan a raba ta da duk abokan mu'amalarta akan hakan, har ma da inda take zuwa ta shawo. Dan alamu sun nuna min ba ku san tana yi ba. Iyaye da yawa sun fi mai da hankali da damuwa akan kar 'ya'yansu mata su lalace wajen zubar da mutuncinsu akan huɗubar maza. Zina. A tunaninsu wannan ita ce kawai matsalar da ke iya tauye mace ko fanɗarar da tarbiyyarta. Shi yasa sai yaran har su yi nisa a lalacewar da basu jawo ma kansu tunaninta ba. Misali irin wannan ta shaye-shaye da ke ta ƙara yawaita a cikin al'ummar mu a yau. Haka ma mazaje da yawa sakacinsu da son zuciya ya haifar ma matansu da yawa shiga irin wannan halin ba tare da sun farga ba. Yayin da wasu ɓangare na matan kan jefa kansu ne ga ɗabi'ar shaye-shayen saboda son zuciya ko zama da abokai ko ƙawaye ko samari da kan koya masa.
Ya kamata ku binciki silar faɗawarta wannan yanayin, ku yi kuma gaggawar magance ta, duk da abin ya riga da ya mata nisa sosai, sai addu'a gaskiya. Allah ya bata lafiya ya kuma shiryar da mu da zuri'ar mu baki ɗaya akan tafarki na gaskiya. Uncle Yusuf da Mommy ne suka iya amsa da amin. Daddy kam da alama ma hankalinsa san baya jikinsa. Dr. Khalifa Shira ya ɗan ƙara musu da shawarwarin yadda za su fuskanci rayuwar Muwaddat ɗin kafin ya sallame su. Har lokacin Daddy bai iya sake furta komai ba. Dan da za su tafi ma Daddy kam da alama ma hankalinsa san baya jikinsa. Da Khalifa Shira ya ɗan ƙara musu da shawarwarin yadda za su fuskanci rayuwar Muwaddat ɗin kafin ya sallame su. Har lokacin Daddy bai iya sake furta komai ba. Dan da za su tafi ma sai da Uncle Yusuf ya taɓa shi. Sai dai yana yunƙurawa zai tashi, juwa ta kwashe shi, ya tafi zai zube ƙasa, sai da suka taro shi. Hankali tashe shi ma aka ba shi gado, nan fa Jikamshi family suka sake shiga maɗaukakin tashin hankali mara misali. Haka suka yi ni ranar zumbur a asibitin. Shi kansa bai samu kansa ba sai wajen 10 na dare. Bayan ya maida Anti Salaha matar Uncle Yusuf gida da yaransa, ya ce ya dawo masa da motar ya wuce kawai. Shi dole zai kwana a nan saboda Daddy shi ma dole an ba shi gado. Dr. Khalifa kuma ya ce ba za su sallame sa ba har sai zuwa gobe insha Allah, idan Allah ya kai mu da rai. Godiya ya masa da hakan, dan har ga Allah ya matuƙar gajiya, dama ga yunwa da ke cin hanjinsa. Kasancewar bai wani samu abincin kirki ya ci a yinin ba, sai wata 'yar gurasa. Sai dai babu yanda zai yi tunda hanyar neman abincinsa ce. Wanda ya shiga gidan bai nemi kowa ba, ya shige ɗakinsa. Sai da ya kammala komai na al'adar rayuwarsa sannan ya zaman cin indomi ɗin da ya saya wajen Haladu mai shayi. Tare da shayinsa da ya sabar ma kansa sha ya ci. Dan ya samu an dafa masa sabo a flask ma. Ya san aikin ƙannan nasa ne don ba sa gajiya da hidimarsa. Hatta ɗakinsa ƙal yake da gyara, don ko kayansa ƙananu ba sa ƙyashin zama su wanke masa fes su goge. Manyan kayan nan dai irin su shadda sai dai ya kai wanki, ba don ko ba za su iya ba yake kaiwar, sai don rage masa aiki ne. Ya jima bai yi barcin ba, yana ƙullawa da kwancewa akan al'amuran rayuwa da suka haye masa ba don ya tsara su a cikin rayuwarsa ba. Tun yana yaro a kullum burinsa shine buga ƙwallon ƙafa da yin kasuwanci. Sai gashi ya tsinta kansa a wani matsayin ɓoyayyen aiki da ya zame masa haye. Da lamarin wannan ɗan taron da bai san meye manufarsa ba, yana sake kutso rayuwarsa cikin rayuwar mutanen da har yanzu ya kasa samun amsa ko dalilin dangantakar da Allah ya ƙulla a tsakaninsa da su, ba tare da su sun san ma'anar hakan ba. Su ma na ci masa rai. Su dai kawai kallon direba a ƙarƙashin su suke masa, kamar yadda Uncle Yusuf ɗin ya ɗauko sa tun farko yi. Sai kusan ɗaya da wani abu ya samu barcin ya ɗauke sa, mai cike da mafarkai marasa daɗi da suka shafi Jikamshi family. Ko dan ya kwanta da tunaninsu ne a rai? Oho, aiko sai gashi ya kusa makara da asuba. Da ƙyar iya tashi ya alwala ya wuce masallaci. Sashen Abba ya fara shiga kamar yadda ya saba a kowane safiya, duk da sun ga juna a masallaci. Gaishe sa ya cikin girmamawa da ƙanƙan da kai tare da masa bayanin komawarsa aiki jiya. Karan farko Abba ya ɗan murmushi irin na manya tare da faɗin, "Na ji daɗin haka sosai. Ina kuma maka addu'ar fatan alkhairin. Allah ya baka ikon jurewa. Ali, ba son ka ba ne bana yi da kaga ina maka faɗa. Zaman nan naka ne bana so a hakan. Kai ba aiki ba, ba aure ba, ba wani sana'a ƙwaƙwara ba. Ka duba ƙannan bayanka kusan huɗu sun yi aure, har ma ana batun yi ma wasu ukun. Ba maganar mata ba nake maka ba, don su dama don haka ta faru ba komai ba ne ba ai tunda mata ne. Ka yi haƙuri Abba, insha Allahu za ku ci gaba da samuna a yadda kuke fata. Ku gafarce ni da duk ɓata maku da nake yi. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amma ka dage dai ka nema matar aure, zaman ka ya ishe na haka. Kai ma ina son ganin jininka kafin ƙasa ta rufe idanuna." Ɗan murmushi kawai yayi kansa a ƙasa. Yau ya ɗan jima a wajen Abban har wasu a cikin ƙannensa suka ɗan shigo gaida Abban. Bayan barin sa nan cikin gida ya shiga kowane ɗaki sai da ya leƙa suka gaisa. A ɗakin Amma ya ɗan sha shayi a tsatsaye, ya mata sallama ya fito. Ganin yana neman makara. Wanka ya a gurguje ya yi shirinsa cikin yunifom ɗin aikinsa ya fice a gidan. Yau ma dai gidan Uncle Yusuf ya nufa kai tsaye, saɓanin jiya ya same shi a kamfanin zaune tare da baƙo. Bai zauna wajen mai gadi ba ya nufe su. Uncle Yusuf da ke dubansa da murmushi ya ce, "Uncle Smart na yara." Murmushi ya da ɗan shafa kansa suka gaisa cikin girmamawa. Bakon nasa ma suka gaisa yana ƙoƙarin barin wajen. Uncle Yusuf ya tsaida shi tare da nuna masa wajen zama.
Kaga, zauna mu yi magana, shi ma ɗan gida ne. Dama kuma akan abin da ya shafi aikin ka muke maganar. Sunansa Tajuddin, surukina ne kuma ɗan uwana. Ya so Muwaddat da muka kai asibiti jiya, kuma yana akan santa don har ranar aure an saka musu shekaru 3 da suka gabata. Sai dai ta ƙi yarda a yi bikin. Abin da ya sa na ce maka zaman ya shafe ka, saboda taimakon da muke son kai mana ne, tare da sake roƙonka kan ajiye aiki da kai niyyar yi. Aliyu, a haɗuwar ku ɗaya da Muwaddat kawai, na fahimci za ka iya ba mu taimako a kanta. Dan kafin kai mun saka drivers da yawa tun dawowar ta ƙasar nan, amma tsoronta suke ji saboda azababbiyar yarinya ce da kake ganin ta. Gashi ba ta shakar kowa, shi yasa ba sa iya yin komai akan lamarinta. Akan Muwaddad kam na san aiki ne mai wahalar gaske za mu baka, amma dan Allah ka taimake mu, kai ne komai, kai ne kawai hope ɗinmu a yanzu game da yanayin da take ciki. Ganin yadda ya kai ƙarshen maganar kamar a yanayin son jin ta bakinsa ya sa shi nisawa. Cikin dakewar nan tasa ya ce, Alhaji, zan iya taimaka muku, sai dai fa akwai matsala. Dan zaman mu inuwa ɗaya da ita ba zai yiwu ba. Kai haƙuri, ba zan iya ɗaukar ƙasƙanci ba. Idan ta ce za ta wulaƙanta ni, bana zaton kallon ta matsayin wadda nake ma aiki. Zan ɗauki mataki kanta a ko ina ne kuma. Na baka wannan damar, don hakan na fa buƙata ne ma. Shikenan. Wane irin taimako kuke buƙata daga gare ni? Sanya mana ido akan al'amuranta, ƙawayenta, abokan mu'amalarta, inda take zuwa bayan wajen aiki, kai hatta waya da za ta yi, idan son samu ne mu san da wa take. Bayan ka gama sanin waɗannan, sai mu je mataki na gaba. In dai wannan ne, babu damuwa insha Allah. Godiya suka yi masa tare da tabbatar masa zai fara aiki da ita da zarar an sallamo ta asibiti, sun kuma ninka masa albashinsa. A ranar da bai yi aikin komai ba sai zama tare da mai gadi suka sha firarsu. Abinci ma daga cikin gidan aka kawo har da nasa. Ya so kin ci ɗin, don shi irin mutanen nan ne masu tsantsenin tsiya. Abu in dai ba nasu ba ko na gidansu sukan iya hana kansu ko da suna buƙatar sa. A hakan ma kaɗan ya ci ya cire hannu. Sai bayan sallar la'asar ne ya tafi kai Aunty Salaha asibiti tare da Sidin. Kasancewar da kayan abinci ta tafi, ya taimaka mata wajen shiga da su ciki. A nan ne ya samu damar ganin ta. Kwance take rai rai a kan gado, Momi na zaune ta jingina da jikinta. A kallo ɗaya zaka tabbatar da ta ji jiki, don kwana ɗaya kacal har ta faɗa da ƙara yin wani fayau da ita. Bayan ya gaisa da su Momi ne ya gaishe ta da jiki, ita ma a taƙaice. Kaɗan ta ɗago idanunta da ke nuna yanayin halin da ke ciki na ciwo ta dube sa. Maimakon amsa masa sai ta watsa masa wani kallon rashin mutunci, ta ɗauke kai a yatsine. Momi ce ta dube ta cikin ɗan faɗa-faɗa, sai dai kafin ta magana Din ya ce, Antulu, Uncle Smart fa na gaishe ki da jiki, baki amsa masa ba, kuma kina masa harara. Harara ta zuba ma yaron, muryar ta a ɗashe irin na mai ciwo ta ce, to maganatu, na ƙi na amsa ɗin, an kuma harare sa. Yaro sai sa idon tsiya, ko doka ce kowane trash idan ya gaishe ni sai na amsa. Baki ya tura mata da matsawa jikin uwarsa yana ɗan ƙunƙuni. Za ta sake magana, Momi ta tare ta. Wani kam, yaushe ne zaki hankali Muwaddat? Yanzu kina a gadon asibitin ma ba za ki bar masifa ba? Jiya yanzu fa kina nan ke ba matatta ba, ke ba mai rai ba, hankalin kowa a tashi. Haba, a yi mutum babu haƙuri sam sai baƙin tijarar tsiya kamar mara mafaɗi. Sosai ranta ya sosu. Ganin yadda Momi ke mata faɗa a gabansa, ba dai ta tanka ba, amma ta yi alƙawarin koya masa hankali tunda har aka yi mata haka a kansa. Bata sake magana ba, ta gyara kwanciyarta ta juya masa baya. Dan koyaya tana shakkar Momi ɗin kasancewar bata yarda ta bata fuskar raina ta ba, duk da abin da Daddy ke mata a kanta tun tana a showar. Shi ma ficewa yayi daga waje abinsa yana sake jinjina halin yarinyar mai ido a tsakar kai. Bayan kwana 3. Kwanakinta 3 a asibitin aka sallamo su. Dama shi Daddy tun washe gari aka sallame su, sai dai Dr. Khalifa ya ba su shawarar ɗan yin nisa da asibitin har ya samu nutsuwa. Shi yasa bai sake zuwa ba akan tsayawar Uncle Yusuf, amma duk da haka kullum sai ya zo da dare ya duba ta. Alhamdulillah, jikin nata da sauƙi sosai, sai dai har sannan ba ta jin ƙarfinsa. Ga buƙatar kayan shaye-shayenta take matuƙar yi, sai dai babu damar shan su. Shi ne ya ɗauko ta tare da Momi, yadda kowa ke tattalinta na bashi mamaki kamar wata ƙaramar yarinya, musamman ma Daddy da ke yi kamar zai maida ta cikinsa. Ko yaya ta motsa sai ya tambayi ba'asi. Idan ko ta ce wash, ya ringa jera mata sannu kenan. Ka ji har muryarsa na zuga dan damuwa. Kasancewar sallamar dare aka yi masa, yana ajiye sai ya wuce gida. Da ƙyar ya samu Napep saboda yanayin anguwar tasu. Ana sallar isha'i kuma ya shiga gidan.
Wanka ya fara yi, sannan ya shiga gaida su Amma. Su kau yau kam ya samu Umma da Mama na rikici akan yara, duk da abu ne da bai cika faruwa ba a gidan irin haka, kaga suna faɗa a zahiri, sai dai ya ji ransa ya sosu. Anta Amarya ce ta mai bayanin tushen faɗan, wai Mubarak ne ya daki Sakina saboda ya aike ta ta ƙi zuwa, har ya ji mata ciwo a gefen ido, fuskarta ta kumbura. Ita kuma mama ta yi magana akan ita bata hana shi dukansa idan sun masa ba daidai ba, amma ya san inda zai daka saboda gudun nakasa mutum. Umma kuma da ke kamar a jirace ta amshe faɗan, shine fa suka rikice haka. Daga inda yake kwala ma Sakinar kira. Fitowa ta daga ɗakin su da taimakon yayarta Khadija. Hankalinsa ya tashi shi ma da ganin yadda kusan rabin fuskar yarinya ya kumbura. Gashi ciwon kamar ma akan idon ne ba a gefe ba. Ta masu saurare.